Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce sun ɗauki sabuwar jam'iyya tare da yi mata rajista ne domin kayar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce yunwa da talauci su ne ƙashin bayan assasa rashin zaman lafiya da rashin tsaro a Najeriya. 'Yan sanda a birnin tarayya Abuja sun daƙile wani yunƙurin aikata fashi da makami a birnin a daidai lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da kayan aikin noma na zamani a sassan Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Talata 28 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce sun ɗauki sabuwar jam'iyya ne domin yin takara a ciki da nufin takarar wato tunkarar zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A cewar sa manufar hakan ita ce ƙwace shugabancin ƙasar daga hannun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A cewar El-Rufai cikin tattaunawarsa da Arise TV, ya ce sun miƙa sunan jam'iyyar ADA a hannun hukumar zaɓe ta INEC domin yi mata rajista. Ya ce sun zauna tare da tsara yadda za su tunkari zaɓen, sannan sun cimma matsaya kan haɗakar da suka yi. Haka kuma ya zargi gwamnati da haddasa rikicin siyasa a jam'iyyun adawa na cikin gida, yana mai cewar shi ne dalilin da ya sa suka ɗauki shawarar ɗaukar sabuwar jam'iyya tare da ajiye tsoffin jam'iyyun da suke ciki. El-Rufai ya sake jaddada da na sanin goyawa Tinubu baya a zaɓen shekarar 2023. A cewarsa ya jajirce tare da shigewa gaba wajen zama ɗan gaba-gaba wajen zaɓen Tinubu har ya samu muƙamin shugaban ƙasar. Sai dai a wannan lokaci yana da na sanin yin haka. Atiku Abubakar da Malam Nasiru El-Rufai da wasu manyan 'yan siyasa ne suka ɗauki aniyar kayar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu wata barazana da ake fuskanta a birnin tarayya Abuja. Wannan na zuwa ne bayan da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya umarci Amurkawa da su ƙauracewa shiga wuraren gwamnati da jami'an soji. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana haka, inda suka shawarci Amurkawa da ke zaune a birnin su ci gaba da harkokinsu ba tare da wata fargaba ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ce dai ta ce tana ci gaba da mutunta 'yanci da damar mutanen da ke cikinta, musamman waɗanda suka shigo daga ƙetare. A cewar ministan, Najeriya na wato da Abuja na cikin tsaro da zaman lafiya da kuma wato mutane na iya watayawa ko'ina a cikin ƙasar. Haka kuma baƙi da 'yan ƙasar har ma da waɗanda suka shigo daga ƙetare na da damar zuwa ko'ina a duk lokacin da suke so. Gargaɗin da ofishin jakadancin Amurka ya yi wa 'yan ƙasar mazauna Abuja na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a tsakanin ƙasashen Iran da Isra'ila har ma da Amurka da ta shiga daga baya. A cewar ministan, Najeriya da Abuja suna cikin tsaro da zaman lafiya, a don haka babu wata fargaba da ake fuskanta. A nan kuma babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce yunwa da talauci su ne babbar barazana ga tsaro a Najeriya. Ribadu ya bayyana haka ne a taron ƙarawa juna sani Kan tsaro da ya gudana a Abuja. Ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na aiki tuƙuru wajen ganin an toshe kafar da aka samu a ɓangaren harkokin noma. Ya ce babbar matsalar da ke rura rashin tsaro a Najeriya bai wuce yunwa da talauci ba, amma a matakan da shugaba Bola Tinubu ke ɗauka za a samu raguwar aikata laifuka. Ribadu, wanda daraktan harkokin tsaro Manjo Janar PP Mala ya wakilta a wajen taron, ya ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu na farfaɗo da harkokin noma a Najeriya wanda zai sanya wato zai sauya salon harkokin tsaro a ƙasar. Sannan ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro na aiki da dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma dabaru na zamani da hikimomi har ma da fasaha domin ci gaba da samun nasarar magance matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060 8 wato 960859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da kayan aikin noma na zamani. A ƙoƙarinsa na farfaɗo da harkokin noma a Najeriya, shugaba Tinubu ya ƙaddamar da shirin sabunta fata a ɓangaren harkokin noma na zamani tare da miƙa motoci na tarakta guda wato 2,000 da kayan aikin noma ga manoma a faɗin ƙasar. An gudanar da taron a helikwatar hukumar sarrafa irin gona ta ƙasa da ke Sheda a kan hanyar Abuja zuwa Lokoja. Shugaba Tinubu ya bayyana wannan shirin a matsayin wata alamar sauyi da za ta ceto Najeriya daga dogaro da abinci daga ƙasashen waje, yana mai cewar sun yi alƙawari kuma yanzu suna cika shi. Wannan shine matakin farko na sauya fasalin noma a ƙasar. Najeriya na da ƙasa mai albarka, mutane masu himma da dabarun fasaha. Lokaci yayi da za a tsare daga wato ɓangaren abinci. Shugaban ƙasar ya bayyana cewar wannan shiri zai sauƙaƙa wa manoma, musamman ƙanana, wajen samun damar amfani da na'urorin zamani da rage wahalar aiki da kayan ƙara yawan amfanin gona. Ya ƙara da cewa za a raba taraktocin da tabbatar da adalci. Shugaba Tinubu ya yaba wa haɗin gwiwar da gwamnatin ƙasar Belarus ta bayar wajen samar da na'urorin horas da matasa da kuma sauya fasahar ƙere-ƙere a Najeriya. Ya bayyana Alex Ngam, wani abokin karatunsa a jami'ar Chicago daga Belarus, a matsayin wanda ya sauƙaƙa wa cimma wannan yarjejeniya. Ministan noma da tsaron abinci Abubakar Kyari ya bayyana cewar Wannan shiri ya ƙunshi taraktoci 2,000, na'urorin haɗa girbin amfanin gona guda 10, taron bita da ƙarin ilimi sau 12 da kayan gyaran na'urorin guda 9,000. Ya ƙara da cewa an tsara shirin don sarrafa fiye da hekta 550,000 na gonaki, samar da tan miliyan 2 na abinci da ƙirƙiro guraben ayyuka na fiye da mutane 16,000. A cewarsa, ba a taɓa ganin irin wannan shiri na zamani a ɓangaren noma a tarihin Najeriya ba, wannan shi ne mafi girma da doka da tsari. Daga cikin manyan baƙi a wajen taron akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago, wakilai daga majalisar dokoki da ƙungiyar manoma da sauran abokan hulɗa na ci gaban noma. Rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin fashi da makami da aka yi yunƙurin kaiwa. Lamarin ya faru da ƙarfe 10:30 na daren jiya Litinin. Mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja Josephine Adeh ce ta sanar da haka a yau Talata. A cewar ta, jami'an 'yan sandan sun yi musayar wuta da 'yan fashin da makami, haka kuma sun samu nasarar ƙwato wata mota ƙirar Toyota. Sai dai wasu mutane uku sun samu rauni. Sannan 'yan fashin sun gudu bayan shan wuta daga jami'an. Tuni waɗanda suka samu raunin aka kai su asibitin Sahad domin ba su kulawar gaggawa. Kwamishinan 'yan sanda a Abuja ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su bayanan sirri tare da sa ido, haka kuma su ci gaba da bin doka da oda. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ne da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.